Kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah. Ya mai zazzaɓi jure ka ce ya Allah, zai ma maganin ciyo gaba ɗai Allah. Ya kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwanmu musulmi maza da mata, yara da manya da tsofi, masu albarka da kuke kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, tasha ta Africa TV 3. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu, ya yi mu musulmi, kuma ya sanya mu a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya raya mu ya nuna mana wannan rana ta yau a daidai wannan lokaci, a inda za mu gabatar da wannan shiri mai albarka mai taken zikirori da addu'o'i da ya kamata musulmi gaba ɗaya su san su, domin a rinka karanta wa'annan zikirorin, domin suna da lada, suna da lada mai girma. ‘Yan uwanmu, mu yawaita ambaton sunan Allah a ko da yaushe. In muna ambaton sunan Allah, za mu ga imani ya shiga a zukatanmu. Za mu ga zukatan namu sun zama zukata farare kal, zukata masu alkhairi, zukata masu albarka. Rashin ambaton Allah yana sa zukata su bushe. Rashin ambaton Allah yana sa zukata su ƙeƙashe. Rashin ambaton sunan Allah yana sa zukata su yi rashin lahiya, har ma zukata su mutu. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: mathalul ladhi yadhkuru rabbahu wal ladhi la yadhkuru rabbahu mathalul hayyi wal mayyiti. Misali mutunan da yake ambaton Allah da misalin wanda baya ambaton Allah, kamar yadda ka san misali mutunan da yake raye da mutunan da yake matace. Duk zukiyar da take ambaton Allah, wannan zukiya tana raye, mai ita yana raye. Duk zukiyar da bata ambaton Allah, wannan zukiya ta mutu, mai ita yana raye amma dai kamar matacce, kamar wanda baya raye. Don haka mu rinka ambaton Allah, jama'ar musulmi. Yau in Allah ya yarda, addu'an da za mu karanta ma juna ita ke addu'an da ya kamata mutum ya karanta. Wani mutum shine mutunan da bashi yayi mai yawa, mutunan da bashi yayi mai katutu, bashi yayi maka ruwa jallo, bashi yayi yawa a kanka. Wace irin addu'a ya kamata kai da ake bin ka bashi da yawa, wace irin addu'a ya kamata ka rinka karantawa domin Allah ya kama ka sauƙi, Allah ya baka abin da zaka biyan wannan bashi? Wace irin addu'a ya kamata ki rinka karantawa, ke baiwar Allah, ke da kike a cikin hali na bashi yayi miki yawa, ana bin ki bashi kuɗi da yawa, kuma har yanzu dai sai a hankali baki samu ba abin da zaki biyan wannan bashi? Wace irin addu'a ya kamata ki domin Allah ya kawo miki sarari, Allah ya kawo miki sauƙi, ki samu ki sabke wannan nauyin na bashin mutane, ki biya su domin ki samu kanki? Mu sani dai yan uwa, akwai addu'a wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ga duk wani wanda ake bin shi bashi. Wannan addu'an ya kamata mutum ya rinka karantawa. Addu'an ita ke mutum ya rinka cewa: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ka karanta wannan addu'a ka gani, in Allah ya yarda ba da ɓata lokaci ba, nan da 'yan kwanaki, nan da ɗan lokaci kaɗan, za ka ga Allah ya kama ka mafita, Allah ya kama ka sauƙi, ka biya wannan bashin. Ki karanta wannan addu'a ki gani, nan da ɗan lokaci kaɗan in Allah ya yarda za ki ga Allah ya kama ki mafita, Allah ya kama ki sauƙi, kin biya wannan bashin mutanen, kin huta, kin rabu da bashin mutane. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Wannan ita ke addu'an da ya kamata mutum musulmi wanda ake bin shi bashi Ya rinka karantawa. Yanzu sai addu'an da ya kamata mutum ya yi idan kana so Allah ya kare ka daga sharrin shaiɗan, shaiɗan kai ya matso kusanka. Domin akwai addu'o'in da ya kamata mutum ya rinka karantawa don sabida shaiɗan kai ya zo a kusanka. Domin shaiɗan shine maƙiyinmu, shaiɗan baya ƙamnar mu da alkhairi, shaiɗan a kullum yana nema ya zo wajen ku, ya zo wajen mutum don sabida ya kama mutum matsaloli daban-daban, ya lalata ma mutum addinin shi, ya ɓata ma mutum imanin mutum. Don haka sai muna neman tsarin Allah, Allah ya kare mu daga sharrin shaiɗan, Allah ya raba mu daga shaiɗan. Daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya karanta idan mutum yana neman tsarin Allah, Allah ya tsare shi daga sharrin shaiɗan, akwai wannan aya wadda take a cikin suratul mu'minun. Allah yana cewa wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Ka karanta wannan aya. Da kuma wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Da kuma wannan aya inda Allah yake cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi innahu sami'un alim, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billahi innahu sami'un alim. Don haka jama'ar musulmi, mutum ya nemi tsarin Allah, Allah ya kare mutum daga sharrin shaiɗan. Idan mutum yana karanta wa'annan addu'o'in, mutum zai ga Allah ya kawo sauƙi, mutum zai ga Allah ya kawo mai sauƙi. Ya zo a hadithi na Aba Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza nudiya lis-salah adbara ash-shaytan wa lahu duratun hatta la yasma'a at-ta'dhin, fa idza qada an-nida'a aqbala hatta idza thuwiba bis-salati adbara hatta idza qada athuwiba aqbala. Duk lokacin da aka kira sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shaiɗan yana rugawa da gudu. Idan ana kiran sallah, shaiɗan gudu yake yi, bai iya tsayawa domin bai so ya ji kiran sallah. Shaiɗan yana gudu, yana gudu, yana neman kansa. In kiran sallah ya ida, sai shaiɗan iya zo. Kenan don haka idan ana kiran sallah, shaidanu gudu suke yi, ba su iya tsayawa. In ana kiran sallah, shaidanu ba sa iya tsayawa a wuri. Dan shi da kun ga ana kiran sallah, shaidanu gudu suke ta yi duk wurin da ake kiran sallah. Don haka jama'ar musulmi, mu rinƙa yin addu'o'i waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, mu rinƙa karanta su. Mu nemi tsarin Allah, Allah ya kare mu daga sharrin shaiɗan. Haka kuma shaiɗan yana zuma mutum, yana sanya ma mutum wani wasawasi wasawasi kala kala a cikin zuciyar mutum. Ya zo ya sanya ma mutum wasawasi daban-daban daban, tunani wanda bai da kyau kala kala. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk lokacin da mutum ya ga irin wannan wasawasi, mutum ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mutum ya nemi tsarin Allah, Allah ya tsare shi daga sharrin shaiɗan, mutum zai ga Allah ya kame sauƙi. Mutum zai ga Allah ya kame sauƙi. Ko sallah mutum yake yi, so da yawa in ka zo kana sallah sai ka ga shaiɗan ya zo yana wasa da hankalinka. Baka tunawa da wani abu da ka yi shekaru da yawa, sai in lokacin da ka zo kana sallah sai ka ga shaiɗan yana ta sa maka tunani abubuwan da aka yi shekara 10 da ta wuce, sai ka ga shaiɗan ya kawo maka su. Abubuwan da kika yi shekara 2 da ta wuce, sai kiga shaiɗan yana tuna miki. Sai lokacin da kika shiga cikin sallah sai kiga shaiɗan yana wasa da hankalinki. Kada ki manta, jibi wanda gobe akwai ɗaurin aure gidan su wance, akwai suna gidan su wance, akwai kaza gidan su wance. To wannan duka aikin shaiɗan ne. Ya zo a hadithi na Uthman ibn Abil As al-Thaqafi radiyallahu anhu annahu ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah inna ash-shaytana qad hala bayni wa bayna salati wa qira'ati yalbasuha alayya. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذاك شيطان يقال له خنزب، فإذا أحسسته فتعوذ بالله منه وأتفل على يسارك ثلاثا. قال ففعلت ذلك فأذهبه الله عني. رواه مسلم. Wannan Sahabin ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ma manzan Allah, ni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da na zo ina sallah, to sai shaidan ya zo ya yi ta wasa da hankalina, ya zo ya yi ta samun wasawasi da tunani iri-iri, kala-kala, daban-daban, daban-daban. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ai wannan shaidan ne wanda ake ke mishi khanzab, shine yake zowa a cikin sallan mutum don ya bata ma mutum sallah. Sai manzan Allah yake ma wannan sahabi, a duk lokacin da kaga alamun wannan shaidan ya fara zuwa kusan ka, yana so ya sama wannan wasawasi, fata'awwadh billahi minhu, ka nemi Allah ya tsare ka, kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, watfil an yasarika thalatha, kuma ka yi tofi a hannun hagunka so uku, kai to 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 a hagunka so uku, Allah zai kama ka sauƙi. Ko da wannan sahabi ya fara yin wannan addu'a wadda manzon Allah ya gaya mishi sallallahu alaihi wasallam, idan ya fara jin wasawasi sai yake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai yayi tofi a hagunsa so uku, to to to, yake wallahi sai na ji wannan abun ya ida, abun nan ya tafi, na ji yanzu wannan abun ya ƙare. Don haka kenan sai mutum yana neman tsarin Allah, mutum yana neman tsarin Allah a duk lokacin da kaga shaidan yana wasa da hankalinka, kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi innahu huwa samiul alim. Ka nemi tsarin Allah domin Allah shi mai ji ne kuma Allah mai gani ne. Don haka jama'a, ana so kuma kamar yadda ya zo a hadithi na Jabir radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza istanjaha al-layl aw qala junhu al-layl fakuffu صبيانكم فإن الشيطان تنتشر حينئذ، فإذا ذهب ساعة من العشاء فخلوهم وأغلق بابك واذكر اسم الله وأطفي مصباحك واذكر اسم الله وأوكي سقاءك واذكر اسم الله واذكر اسم الله ولو تعرض عليه شيئا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a lokacin da kuka ga dare ya fara shiga, a wannan lokaci ku yi ƙoƙari ku kama ɗiyanku ƙanana, a kame yara. Lokacin da aka ce magariba ta yi, a wannan lokaci rana ta faɗi, a kama yara ƙanana, a riƙe yara, a kama hannunsu, domin a wannan lokaci lokaci ne wanda shaɗanu suke yawo, tantashir, shaɗanu suna yawo, suna yawo ƙwarai. Lokacin nan shaɗanu suna yawo ƙwarai ƙwarai sosai. Manzon Allah yake in lokacin ya wuce, kamar an yi sallar magariba zuwa bayan sa'a guda, to babu damuwa, wannan lokacin shaiɗanun sun riga sun yi da abin da suke. Sai manzon Allah yake sai ku ruhe ƙohon gidanka, in zaka ruhe ƙohon gidanka ka ce bismillahi, sannan kuma ku ruhe kwanonin da ke da kwai abinci, a ruhe abin sha, komi a ruhe shi, kuma a ambaci sunan Allah. Don haka kenan shaidanu a lokacin da dare yayi, magariba ta yi, a wannan lokacin shaidanun suna yawo, suna yawo sosai a wannan lokacin, suna cuta ma yara ƙanana. Don haka kuma a cikin dare ma Allah yake wa min sharri ghasiqin idha waqab, da kuma sharrin dare idan yayi duhu. In dare yayi dare ma a wannan lokacin shaidanu suna yawo, shaidanu suna yawo sosai a cikin gari, suna yawo da yawa. Dan shi a wannan lokaci kuke gani haushin karnai yayi yawa. A wannan lokaci za ku ga kukan jakai yayi yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a duk lokacin da kuka ji haushi na kare, kare yana haushi yana wannan kukan nasa, haka kuma jaki yana kukan nan, manzon Allah yake ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin wannan shaidan, domin wannan jaki da wannan kare ya ga shaidan ne. Kare in ka ji yana wannan kukan nashi, haka kuma jaki in ka ji yana wannan kukan nashi, yana wannan haushin nashi, to ka tabbata da ya ga shaidan ne. Kenan mutum yake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mutum ya nemi tsarin Allah, Allah ya kare shi daga sharrin wannan shaidan. In za mu rufe gidajenmu mu ce bismillahi, in za mu barci mu kwana mu kashe wuta mu ce bismillahi, abinci a ruhe, kwanoni a ruhe, abin sha a ruhe, hakan ake so. Nan za mu dakatawa domin lokaci yayi. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yahe mana. Wannan tasha mu ta Africa TV Allah ya mata albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya.
Kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah. Ya mai zazzaɓi jure ka ce ya Allah, zai ma maganin ciyo gaba ɗai Allah. Ya kai mai bukatu zo kusanto Allah, shi ne mai biyan dukkan bukatu Allah. Ya mai zazzaɓi jure ka ce ya.